A cikin Bukhari kaɗai, inda za ka bibiyi kishin da Nana Aisha ta yi da sauran iyalansa kaɗai ya ishe ka gane cewa lalle a gidan manzon Allah an yi kishi, amma na halas. An yi kishi wanda yake mai tsafta, kishin da babu sabon Allah, babu zuwa gurin boka, babu zuwa gurin malam gobe da nisa, babu zuwa gurin malam mai gani har hanji mai almajirai. A'a, wannan rabu da shi, boka ne. Ko da ya ɗaura rawani yana kiran kansa malami, ko ana ce masa malamin tsubbu, duk wanda ya ce wai yana da wani laƙani ko wata dabara da zai iya sa wani abu ya faru saboda wannan abin da ya yi, sunansa boka. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko dan dabo, bokan ya faɗa masa yi wani abu, kai kuma ka je kai, to ka kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya je gurin boka amma bai yarda da abin da bokan ya faɗa ba, zuwansa kaɗai da ya in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai sa ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. In kuma ka yin sallar a kwana 40 ɗin kuma, a rubuta ka cikin tariku salati. In kuma kai, ba za a baka ladanta ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama: man ata kahinan lam tuqbal salatuhu 40 yawman, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bari mu buga muku misali ɗaya dan kar karatun nan mai zamto akan kishi ne. Imam Bukhari da Muslim sun rawaita daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure tana yarinya, manzon Allah kan fita da su zuwa gurin yaƙi. A wannan karan sai ya fita da ita da Hafsa. To manzon Allah, kasantuwar Nana Aisha karama ce a cikin su, yana ba ta kulawa ta musamman, duk da ke cewa akwai masu kula da raƙumin da yake ɗauke da ita. Sannan shi kuma manzon Allah na cikin asalin runduna, tunda shine jagora sallallahu alaihi wasallam, shine komanda. To manzon Allah yana yawan zuwa ya duba ta. Sauran matan ma manzon Allah kan je ya duba su, amma Hafsa, tunda ta girma na Aisha, ta bi ta sanin duniya, ta bi ta sanin dabaru, da ta ga manzon Allah na kulawa da Nana Aisha, sai ta ce bari ta yi wani abu. Ta zo gurin Nana Aisha take ce mata, to ina gani bari mai canjan wato raƙumi da kuma wannan madauki, saboda ki koma can wannan wancan ɓangaren, saboda ina gani kamar yafi. Ta ɗauka cewa nasiha ce ta gaskiya, saboda haka ta koma can gurin. Sai zamto manzo Allah yana ma zuwa yana ta duba ta ba tare da ya san cewa ita ne a ciki ba, tunda in ya zo ba wai saukar da ita yake yi a ce a zauna a hira ba. Ana take cewa abin ya dame ta, abin ya kulle ta, duk inda aka yada zango sai ta nemi wani rami, ko Allah zai sa akwai maciji a ciki, a in ya sare ta, kaga ai za a ce maciji ya sari me Nana Aisha. Manzon Allah zai zo duba ta, kuma za a gano cewa ashe fa ba can take ba, saboda kulawar da manzon Allah yake mata yanzu zai gyaru, saboda yanzu an ƙyale ta mai yana ziyartar Hafsa a matsayin wai ita yake ziyarta. Ku duba ku gani, kishi ya kai wannan abun a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma kuma Nana Aisha ta yi fa, don ita ne ta tambaye manzon Allah, ta ce: ya Rasulullahi, tambaya nake da shi, idan kana da raƙumanka mai jin yunwa, sai aka ce maka ga gonaki guda biyu, ɗaya ba taɓa shiga ba, akwai yabanya kore shar, ɗayan kuma dabbobi sun rigaya sun ci, sun tattaka shi, karmaman gaba ɗaya ya diddige. Ya Rasulullahi, ina ne za ka kai raƙumanka wannan mai kiwo dan ya ji, dan ya yi kiwonsa? Manzo ce: a gona mai yabanya man. Ta fashe da dariya. Ko su abin da take nufi? Ai duk matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kaɗai ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura tana bazawara, tana budurwa. Dukansu ya aure su sallallahu alaihi wasallama, suna zaurawa ne sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan ma akwai wani bahasi da na taɓa karantawa, ya yi ƙoƙarin tara kishin da aka yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai daga cikin Bukhari da Muslim. Ai yanzu ko kissar nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa, sai ya gana na Aisha tana kallon mutanen Habasha da suka zo suna wasa a gindin masallacin manzon Allah a ran sallah. Kun ga manzon Allah saboda kyakkyawan hali irin nasa, kuma da ya tsare iyalinsa, baya so a ga masa ita sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ware gwadansa haka, ita kuma ta sanya a haɓata akan allon kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kallo. Shi manzon Allah ya ɗauka cewa kallon abin da ta tarar da ita take yi, ta ci gaba da yi. Ita kuma ta ce a'a, ai manzon Allah yana mata wannan abun, shi kenan sai a kuma wani abu daban. Saboda haka sai ta mata kun ta jingina kanta a jikin kuncin manzon Allah. Kaga yanzu ba gaban ta take mai ba, take kallo ba. Ta ce in can can sai manzon Allah ce kin gaji?
Kin kalle su ya ishe ke? Tace ke dai ka cika sauri, har yanzu ba ina so in ci gaba da kallo. Ta ce damuwa ta ko Allah ya sa wata daga cikin matan manzon Allah ta zo wucewa ta tarar da mu yanda muke ni da manzon Allah a wannan yanayi, amma haka zo ta je wucewa radiyallahu ta'ala anhu.